Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayani akan abubuwan da suka danganci wato online, musamman ma abin da ya danganci cryptocurrency a wannan YouTube channel namu. So insha Allah a yau zan yi bayani dangane da wani coin wanda ake kira da Magma. Wannan coin ɗin lallai yana da wasu abubuwa waɗanda na ga ya dace da in zo in muku bayani a kan shi, wanda already ni ina cikin shi. Jiya na sai wannan coin ɗin, na yi staking ɗin shi. Na siya na total abin da ya kai na almost $80 wanda na sa mai ne, saboda sabon coin ne, kun san ba duka ake shiga ba. Kun ga token ɗin, sunan shi Magma Cake, shine Magma Cake token. Wannan kun ga sunan shi, gashi nan a nan wajajen. Wannan coin ɗin yana da total supply 31 million da aka yi minted ɗin shi, kamar irin su PancakeSwap, kun ga suna minted ɗin abubuwa waɗanda in baka san minted ba, insha Allah za mu zo mu bayani a gaba dangane da shi wannan minted ɗin. Sannan ga contract address ɗin shi nan, zan zo in yi dropping ɗin shi a description na wato shi wannan bidiyo ɗin, wato dangane da contract address na shi. Muka zo muka duba transaction ɗin shi, holders ɗin shi yana da 670 holders, sannan transfer yana da 65,385 transfer. So ta yaya za mu gane ƙarkon coin ɗin nan? Shine akwai abubuwa da na kula dangane da wannan coin ɗin wanda ya alhamdulillah yana ba da value sosai da sosai. Kun ga wannan, ga wani nan ya zo ya wani transaction wanda ya sai na 91,843, wanda ni a jiya na sai na 22 wato thousand, wanda ya suka ɗauka mun a wato $80 a lokacin da abin da suka ɗauka mun na $80 a kan wato wannan 22,000 naira dollars ɗin nan. So abin da ya shiga cikin wallet ɗina shine $20,000, sorry, 20,000 Magma. Na yi amfani da $80, suka bani 22,000. Suka da na tashi, da ya tashi dropping a wallet ɗina, sai ya zama na cewa 20,000 plus ne ya shiga cikin wallet ɗina, wanda inda da ce zan yi ƙasa da ku zuwa wannan transaction ɗin, zan iya nuna muku wato ainihin transaction ɗin da na yi dangane da shi wato wannan Magma ɗin. Amma abin an riga an yi shi da daɗewa ne. Kun ga wannan 4 minute, 8 minute da sauransu. In na ce zan ci gaba da tafiya, lallai zai ɗauke ni lokaci mai tsawo, wanda zai zama da cewa na zo na nuna muku yadda aka yi wato ne wannan transaction ɗin na, wanda kowane transaction da mutum ya yi, in dai har kana bin waɗannan abubuwa, kana zuwa ka shiga nan wajajen, za ka dinga ganin kowa duk transaction ɗin shi da ya yi a cikin wato a BSC scan, wanda abu ne ba wanda yake ɓuya ba, abu ne wanda yake dole ne akwai shi. In dai mutum ya yi transaction, zai zo ya duba a nan, zai ga wallet address ɗin shi da inda ya tura wannan transaction ɗin nan. So wannan coin ɗin, abin da nake tunani wanda ya zo shine dangane da shi shine alheri shine ana staking ɗin shi. Staking dai mun riga mun sani, a baya na yi bidiyo sosai da sosai dangane da menene wannan staking ɗin. Na yi bidiyo da dama wanda a yanzu zan kai ku zuwa cikin wallet ɗin na wato Magma. Kun gan shi kamar yadda ya buɗe haka. Direct idan ka zo siya, in ka zo trade, zai kai ka zuwa cikin PancakeSwap domin ka je ka sai wato wannan coin ɗin na Magma Cake. Yanzu idan ya zo ya kawo ka kaman PancakeSwap ɗinka, kamar yadda nake ina da issue network connection, but very soon zai zo ya buɗe domin mu ga wato PancakeSwap ɗin. Bari mu ɗan jira shi kaɗan. I'm sorry, bari na yi switching zuwa fastest network wanda za mu yi amfani da shi, ba zai ba mu problem ba. Na yi switching, bari mu gani, saboda wasan network ɗin nan namu na Najeriya wani lokacin sai kai ta fama da shi. Wani lokacin sai ya baka ya ma daɗi, wani lokacin kuma ba zai ma daɗi ba. Aha, thank God ya buɗe. So bayan ya buɗe, zai nuna ma wani understand, sai ka zo kai understand ɗin shi. A nan kana da USDT a cikin balance ɗinka ko kana da BNB, sai ka zo kai swapping zuwa Shepot, sai ka je ka yi connecting wallet ɗinka. Yanzu bari na ɗan yi connecting wanda zai nuna min na wato wallet connect da zan yi amfani da shi wajen in yi connecting wallet ɗina ta wato wannan abu. So now I'm going to connect my wallet da shi wannan PancakeSwap ɗin, wanda in kuka gani yanzu a haka na riga na yi connecting wallet ɗina da wato wannan PancakeSwap ɗin. Saboda kun gani available wato abuna da nake da shi shine wannan a 0.02, but I think recent transaction ɗina yana nan wajajen, ban ɓoye bai fita ba, za mu duba shi a haka. Ok, wannan ba zai nuna recent transaction ɗina ba, but na so a ce na nuna muku. Bari na mai da shi dark mode domin ku ƙara ganin abun daga white. So duk wani abubuwa da suke faruwa a cikin PancakeSwap, sai ka zo ka faɗa. In USDT za ka yi amfani da shi, sai ka zo USDT. In guda ɗaya ka ce za ka siya kuma, zai baka guda 770 da 11. So na zo na sai na 80 US dollars wanda ya bani a kun gani da yake ya faɗi, zai zama da cewa zai bani 55,876. So a lokacin da na siye shi sun bani 20,000 plus ne, wanda a lokacin yanzu na Magma ɗin nan ya zo ya ɗan faɗi zuwa daga 0.03, yanzu ya koma 0.001 zuwa 2, abin da ya koma kenan price ɗin shi. So in kana da 80 US dollar yanzu za su baka 55,280 something. So idan ka siya wannan, lallai ku sani akwai alheri a cikin wato staking na wato shi wannan coin ɗin. Coin ne wanda idan kai staking ɗin shi, Allah ya baka sa'a, za ka rinka samun wato alheri ta ɓangaren shi wannan coin ɗin. A now, for now, ban da shi wannan Magma ɗin. Kun gani abin da 676 per Magma. A lokacin da wannan Magma ɗin nan, let me just remind you, a lokacin da wannan Magma ɗin ya fito market, a lokacin ana sai da duk guda ɗaya sai da ya kai dala 3 da wani abu. But now sun fito da swapper nasu wanda za ka yi amfani da shi. Ka zo ka bayan ka yi, za ka danna amount, sai ku zo ku yanda muke ɗin nan, mu ɗan rage ɗan price ɗin abu, wato in za mu siye shi mu ɗan rage ɗan price ɗin shi daga ɗan kaɗan, sai mu zo mu swapping, zai yi mana insha Allah. So abin da nake so in nuna muku a nan wajajen shine, bari na ƙara connecting wallet ɗina domin nuna muku lokacin da abubuwan da nake da shi a cikin wallet ɗin, wanda zai sa ku gane duk abubuwan da nake yi muku bayani a halin yanzu. Zan je wajen wallet connect, sai wato yanzu yayi automatic, yayi connecting da wallet ɗina, wanda in kuka duba a nan wajajen shine Magma swap ɗinsu. So wannan shine swapper ɗinsu. Kun ga total locked da total locked ɗin da aka yi shi across all forms ɗin shine dala 225,719.91 abin da aka yi staking ɗin. Sannan including lock Magma reward shine dala 3,000 something, da kuma total value locked in master chef ɗin shi shine dala 229,000. So bari na nuna muku yadda ake abubuwan nan da nake so nuna muku dangane da shi wannan. Akwai abubuwan da muke kira pools, wanda pools ɗin nan mutane da dama sun san menene pools idan musamman ma waɗanda suke ɓangaren wato abin da ya shafi a earning na wato PancakeSwap, za ku kun san irin wannan pools ɗin da suke magana. So a jiya da na yi staking ɗin shi a ran 8 na dare, sai yanzu kun ga ina da 1536, wanda na raba shi abin guda biyu. Akwai ɓangaren USD wanda idan na ina earning US a BUSD, sorry, BUSD nake earning a wajen, wato BUSD, Binance US dollars. Nan kuma na ce na yi staking ne domin su rinka bani Magma stake ne a nan wajen. So abin da na yi staking kenan a wajen nan. So yanzu bari na kai ku zuwa wajen BUSD ɗina domin ku ga abin da suke bani. In kana so ka je wajen BUSD shine zaka zo nan house. Idan ka zo wajen house ɗin nan, zaka zo ka ɗan jira shi. Kun gani, daga jiya da na yi staking ɗin zuwa yanzu, kun ga a can ina da 12,000, nan ma ina da 12,000. To kun ga ina da kusan 20 something thousand abin da suka bani kenan. So na samu 2.12 US dollars. Sannan mu kuma nan kuma wajen wato ɓangaren abin da muke kira wannan wato a home, za ku ga cewa ga a home ɗina ga abin da suka bani 2.34. In ka haɗa da wancan 2.12 da 2. Kun ga ina da kusan almost $4. To $4 ɗin nan shine abin da su rinka bani earning ɗina daily, kullum. Tunda na sa $80, za su rinka bani $4. Kuma sannan $80 ɗina tana na ya danganta da ganin price inda wato Magma ya je ya yi reaching. Idan Magma ya koma dala 1, ina da sama da dala 20,000 da wani abu. Yau idan Magma tun da ya je har $3, kafin ya zo ya wannan dropping ɗin, sai da ya kai almost $3 a lokacin kafin ya zo ya wannan muguwar dropping ɗin. To a haka aka yi, mutane da suka gane cewa ga yanayin abun yana da matuƙar kyau, sai suka koma suna wato staking ɗin shi. Wannan staking yana da matuƙar amfani. Idan ka zo bayan ka siye shi, za ka yi connecting wannan Magma Cake ɗin kamar yadda kuke ganin wannan. Bayan ka je ka yi, za ka, kamar yadda kuke ganin wannan, na yi connecting wallet ɗina ne. Bayan ka yi connecting wallet ɗinka, za ka zo wajen home ko kuma ka ce house. Bayan ka yi connecting da wallet ɗin da ka je ka sai wannan Magma ɗin, sai ka zo zuwa nan house. Idan ka zo nan house, sai ka zo ka yi approving. Nan wajen za ku ga abin da aka rubuta plus da sauran, sai ka yi approving domin su rinka baka. Ka faɗi adadin abin da kake so a ɗauka na Magma domin ka rinka earning BUSD kullum.
Sannan bayan ka yi wannan, sai ka zo ka koma wajen wato inda ake kira pools ɗin nan. Bayan ka zo pools nan ma, ka zo ka danna wato me kake so ka yi, sai ka zo ka danna wajen stake ɗin nan. Za ku wajen approve, sai ɗaukar ma adadin abin da kake so ka yi. Da fatan an fahimta. So kafin nan, insha Allah anan za mu dakata, sai a gaba za mu ƙara yin abin nan. Sannan kuma ina muku albishir da cewa na buɗe YouTube a sabuwar wato Telegram group channel ɗina wanda zan rinka sanya bidiyoyi. Sannan muna da VIP group. VIP group ɗin nan shine zai baka access da yanda za ka rinka yin duk wasu abubuwa da suka danganci cryptocurrency a yanda kake abubuwa. VIP ɗin yana da benefit ga duk wanda yake so ya siya, wanda muka sa a partnership ɗin, payment ɗin shine $100, wanda zai baka at least 5 months kana cikin wannan VIP ɗin. So ga wanda yake sha'awar ya shiga VIP ɗin mu, shine duk wani abu da zamu rinka siya da wani earning da zamu rinka yi online, muna da different way da muke samun kuɗaɗe a online, wanda idan kai join VIP ɗin nan, insha Allah everything tare da kai za a rinka gabatar da shi, wanda $100 ɗin idan kai join, insha Allah within one week, 2 weeks ma za ka yi recover ɗinta, in muka nuna ma abubuwan da za ka yi waɗanda they are safe, secured, waɗanda ba ka da matsala da su, ba ka da komai, suna baka kuɗi ko da yaushe, ba ka da problem insha Allah. Da wannan nake cewa zan dakata, saboda abun ne dole kana yi kana taimakon jama'a. Shi yasa abin da ya sa muka bai da shi $100, saboda duk wanda zai biya $100 ya join din VIP, to insha Allah abubuwan mu da suke secret waɗanda ake earning ba za su rinka fita ana tura su inda bai dace ba. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.